Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban kotun tarayya ta jingine sabuwar doka da gwamnatin Kano ta yi amfani da ita wajen rushe masarautun Kano biyar da aka kirkiro. Sannan kuma ku ji babban kotun tarayya da ke Abuja ta kori karar da ke nema a kori Miss Ola Olukoyede a matsayin shugabar hukumar yaki da masu yi wa tattalin arzikin kasa zagon kasa ta EFCC. Haka zalika za ku ji an gudanar da zanga-zanga a gidan gwamnatin jihar Kaduna domin nema a cafke Malam Nasiru El Rufa'i. Har ila yau za ku ji wasu matasa sun yi ajalin wani a jihar Bauchi kan zargin ɓatanci ga fiyayyen halitta. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Babban kotun tarayya ta jingine sabuwar doka da gwamnatin Kano ta yi amfani da ita wajen rushe masarautun Kano biyar da aka kirkiro a 2019. Ana iya tunawa cewa a watan Mayu da ya gabata ne dai Majalisar Dokokin Kano ta yi kudirin dokar rushe masarautun Kano biyar, inda kuma ba tare da bata lokaci ba Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu ta zama doka. Bisa dokar ne gwamnan ya rushe sarakuna biyar, ciki har da Alhaji Aminu Ado Bayero, ya kuma sake naɗa Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano na 16 bayan da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya tuɓe shi a 2020. To sai dai kuma a ranar 23 ga watan na Mayu ne ɗaya daga cikin masu naɗa sarkin Kano, Alhaji Aminu Baffa Ɗan Agundi, mai sarautar sarkin dawakin Baffa, ya kalubalanci dokar a babban kotun tarayya da ke Kano, inda ya nemi alkalin da ya ayyana dokar a matsayin haramtacciya. Yayin zaman kotun a yau Alhamis, kotun ta rushe duk wasu tanade-tanade da gwamnatin Kano ta yi amfani da su wajen rushe dokar. Mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman, wadda ya yanke hukuncin, ya bayyana cewa gwamnatin Kano ta bijirewa umarni da ya nemi da takata da kafa sabuwar dokan, amma ta yi buris inda ta yi gaba da kanta. Alkalin kotun ya ce kotu za ta yi amfani da ikonta wajen tillasa kiyaye duk wani umarni da ta gindaya. To sai dai kotun ta ce umarnin da ta bayar a baya na kowane ɓangare ya tsaya a matsayinsa tsakanin masu kara da wadda ake kara yana nan, babu abin da ya sauya. Hakan kuma kotun ta ki amincewa da buƙatar da aka gabatar na neman ayyana dokar da ta rushe masarautu a matsayin haramtacciya ko akasin haka. Aminiya ta rawaito cewa a ƙarshen kotun ta mika wannan takaddama a hannun mai shari'a Simon Amobeda, la'akari da ɗaga likafarsa zuwa kotun ɗaukaka kara domin ci gaba da saurari karar. Babban kotun tarayya da ke Abuja ta kori karar da take nema a kori Mr. Ola Olukoyede a matsayin shugaban hukumar EFCC. Mai shari'a Obiora ya yi watsi da karar ne bisa hujjar cewa mai karan bashi da hurumin shigar da kara. Wani lauya mazaunin Abuja, Victor Opatola, ne ya kai karan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu kan naɗin Olukoyede a matsayin shugaban EFCC. Opatola ya kalubalanci sahihancin naɗin bisa hujjar cewa Olukoyede bai cika sharuɗan aiki da doka ta buƙaci domin riƙe ofishin shugaban hukumar EFCC ba. Ya sanya sunayen shugaban Najeriya, Majalisar Dokoki ta Ƙasa, Attorney General na tarayya da Olukoyede a matsayin wadda ake kara. Sai dai wadda ake kara sun roki kotun da ta yi watsi da karar saboda rashin cancantar shi. Olukoyede, wadda Olumide San ya wakilce shi a ranar da aka ɗage saurari karar, ya kalubalanci hurumin wadda ya shigar da karan da ya shigar da kara a matsayin matakin farko. Bayan haka Olukoyede ya yi iƙirarin cewa ya cancanci zama shugaban EFCC bayan riƙe makamin sakataren hukumar wadda ke matakin albashi na 17, wadda ya zarce matsayin matakin kwamishinan 'yan sanda da ke mataki na 14. Don haka kotu ta yi watsi da karar. An gudanar da zanga-zanga a gidan gwamnatin jihar Kaduna domin neman cafke Malam Nasiru El Rufa'i. Masu zanga-zangar ƙarƙashin ƙungiyar Kaduna Citizen Watch for Good Government sun mamaye gidan gwamnati da ke Kaduna domin neman binciken tsohon gwamnan jihar Malam Nasiru El Rufa'i tare da kama shi. Sun buƙaci gwamna Uba Sani da ya gayyaci jami'an EFCC domin su kama El Rufa'i tare da gurfanar da shi gaban kuliya bisa zargin gwamnatinsa da karkatar da naira biliyan 423, kamar yadda yake a rahoton Daily Trust. Masu zanga-zangar suna ringa rera waƙoƙi tare da ɗaga alluna da kwalaye masu ɗauke da rubuce-rubuce daban-daban na neman a bincike El Rufa'i. Jaridar Leadership ta ce shugaban ƙungiyar masu zanga-zangar, Comrade Victor Duniya, ya zanta da manema labarai bayan sun isa gidan gwamnatin jihar Kaduna. "Mun gode da zuwanku wajen nan yayin da muke nuna fushinmu. Jihar mu ta fuskanci rashin iya sarrafa kuɗaɗe, rashin iya mulki da ɗumbin bashi cikin shekara 8 da suka wuce. Babban abin takaici shine.
Yadda aka gano an karkatar da naira biliyan 10.5 na aikin ma'aikatar safarar madara a Damau a ƙaramar hukumar Kubau zuwa gidan babban kantin Galaxy Mall a Kaduna. Haka zalika, rahoton ya kuma bangado yadda aka ringa cikawa 'yan kwangiloli kuɗaɗe, biyan kuɗaɗe ga kamfanonin marasa rajista da biyan kuɗaɗen ayyuka da ba a kammala ba, waɗanda sun kai sama da naira biliyan 36.5. Wasu matasa sun yi ajalin wani a jihar Bauchi kan zargin ɓatanci ga fiyayyen halitta. Matasan sun yi ajalin matashin ne mai suna Yunusa a ƙauyen Nasaru da ke ƙaramar hukumar Ningi a jihar. Lamarin ya faru ne a ranar Laraba 19 ga watan Yuni na 2024 kan zargin kalamai marasa daɗi kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda Tribune ta rawaito. Sun Yunusa, kamar yadda shaidun gani da ido suka faɗa, ya furta kalaman ne yayin da suke musu mai zafi, kamar yadda Sahara Reporters ta tattaro. Yunusa ya kasance ɗan faira ne, ya furta wasu kalamai da basu dace ba, inda aka buƙaci ya janye yaƙi har aka fara dukansa. Bayan buƙatar ya janye kalaman nasa, sai ya ƙi tare da maimaita su, daga nan ne mutane suka far masa, cewar majiyar. Rahotanni sun tabbatar da cewa 'yan sanda sun yi ƙoƙarin ceto sa, amma mutane sun fi ƙarfinsu, inda suka yi amfani da sanduna da duwatsu wurin hallaka shi. An rawaito cewa matashin sun yi ƙoƙarin ƙona ofishin 'yan sanda a ƙauyen bayan jami'an sun yi yunƙurin dakatar da su. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.